Jama'a assalamu alaikum, sunana Abdulhadi. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in lissafa muku ci gaba da jamhuriyar Nijar ta samu. Mu 'yan Najeriya mun ce muna goyon bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Wasu daga cikin 'yan uwana 'yan Najeriya da ma wasu daga 'yan Nijar suna zagi na, suna ganin laifina, wai akan me zan goyi bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Wallahi summa tallahi ina gaya muku, gaba ɗaya ƙasashenmu na Afirka babu abin da ya dawwamar da su a cikin wahala, babu abin da ya hana wa ƙasashenmu ci gaba na Afirka kamar dimokuraɗiyya. Wallahi dimokuraɗiyya ba alkhairi ba ce a gare mu. Wallahi dimokuraɗiyya ba ta da rana a gare mu. Dimokuraɗiyyar nan da kuke gani ko, wallahi Turawa sun ƙirƙire ta ne kuma sun tirsasa mana bin mulkin dimokuraɗiyya ne domin su amfana su kuma ciyar da ƙasashensu gaba. Ta yaya za ka tirsasa mu bin abin da mu bai daidai da rayuwarmu ba, kuma a ce ana so rayuwarmu ta yi kyau akan wannan abu? Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Yanzu ga Nijar nan da suka yi juyin mulki, an ce ai shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yanzu ya koma almajirai, ba a iya albashi a ƙasar Nijar sai an yi bara, an yi karo-karo sannan za a haɗa kuɗi a yi albashi da a ƙasar Nijar. Ka ji maganar banza. To in dai ECOWAS ta isa, idan kuma CEDEAO ECOWAS sun isa su ba wa Nijar damar a sakar musu kuɗaɗensu na ƙasashen waje da suke a bankunan ƙasashen waje da aka rufe, ku gani idan Nijar za ta yi bara, idan Nijar za ta ce wani ya taimake ta. Idan shi Tinubu ya isa ya ce a sakar wa Nijar kuɗaɗensu da suke a bankunan ƙasashen waje, ku sha mamaki. Duk fa an cusa wa Nijar wannan takunkumin ne saboda kar 'yan Afirka su fahimci menene amfanin mulkin soja a gare su. Kuma insha Allahu Nijar sai ta buɗe idanun al'ummar Afirka sun fahimci cewa zalunci ake musu. Yanzu Nijar da ta yanke alaƙarta da ƙasashen Faransa, ta kori ƙasar Faransa, na rantse da Allah sai da tattalin arzikin ƙasar Faransa ya girgiza. Ga duk mai bin labarai sai da ya ji ministan a Faransa yana complain, yana nuna takaicin shi akan yadda tattalin arzikin ƙasar Faransa kullum yake karyewa. Saboda Faransa ta rasa Mali, Faransa ta rasa Burkina Faso, Faransa ta rasa Gabon, gashi kuma uwa uba ta rasa Nijar. Wanda kowa ya san cewa Nijar ita ce babbar saniyar tatsar ƙasar Faransa. Saboda a Nijar ake tatsar gold, a Nijar ake tatsar uranium, a Nijar ake tatsar ga man fetur kuma ya fito. To inda Allah yake ikonsa, a daidai gaɓar da ake cewa za a ninka haƙo man fetur daga ganga 20,000 ya koma ganga 110,000, kaga an samu ƙarin ganga 90,000 a kowace rana da Nijar za ta rinƙa samu. To a daidai wannan lokacin ne juyin mulki ya zo ya afku a jamhuriyar Nijar, kuma yanzu haka sun gama kammala ayyukansu na haƙo wannan man fetur ɗin na linka ga adadin gangan da za su rinƙa haƙowa, sun ma sayar, sun ma fara yanzu haka. Ƙasar Benin da ta ga cewa kai, idan fa ta ci gaba da bin ECOWAS to fa za ta yi asarar wasu miliyoyin kuɗi a kowace rana. Domin kun san shi ainihin bututun man fetur ɗin Nijar da zai kai man fetur ɗin Nijar ƙasashen duniya ya siyar ya bi ne ta ƙasar Benin. So Benin kuma tana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaban ƙasashe da suke nuna rashin goyon bayansu ga jamhuriyar Nijar. Idan ba ku manta ba ma, kwanan nan Benin ta koro 'yan Nijar daga Benin, ta kuma ƙara rufe iyakarta da Nijar. So yanzu an buɗe, an ninka haƙan man fetur. Za mu ga Benin za ta ce ba ta son wannan kuɗaɗen da Nijar za ta rinƙa biyan ta haraji na wucewar fetur ɗinta ta ƙarƙashin ƙasar Benin, ko kuma za ta ci gaba da yi wa CEDEAO da Faransa aiki. A yau ɗin nan, yau muna Talata 13 ne ga watan 11 shekarar 2023.
A yau yau ɗin nan sai da Faransa ta turo wa da Bola Ahmed Tinubu maƙudan kuɗaɗe, ta yi masa alƙawarin tallafawa Najeriya idan har za a ƙara ƙaimi wajen matsawa sojojin da suka yi juyin mulki lamba domin su fita daga fadar shugaban ƙasa, su dawo da Bazoum Mohamed, ko kuma su saka ranar da za a yi zaɓe a Nijar. To za mu ga ta wace hanya Tinubun yake da ikon da zai tirsasa sojoji su yi juyin mulki, sojojin juyin mulki su sauka daga kan kujera. Kuma in Allah ya yarda, insha Allahu, kai ma Tinubu sai an yi maka juyin mulki a Najeriya. Dan na tabbata wallahi da a ce ɗan arewa ne shugaban ƙasar Najeriya yanzu, duk waɗannan takunkuman da aka saka wa Nijar wallahi ba za a saka musu ba. Domin mu mun san su waye Nijar. A lokacin da su Tinubun, su Biafra, su wane ne suka so su ɓalla Najeriya su yi rugu-rugu da ita, su waye suka so suka nuna mana su ‘yan uwanmu ne, masoyanmu ne, suka shiga mana yaƙin Biafra idan ba ‘yan Nijar ɗin ba? ‘Yan Nijar sun shiga wannan yaƙi na Biafra ne domin mu al'umma arewacin Najeriya sun san cewa mu ‘yan uwansu. So don haka ina yi wa ‘yan Nijar fatan alkhairi, sannan yankina na arewacin Najeriya ina addu'ar Ubangiji Allah ya taimake mu mu ma. Sannan ƙasa ta Najeriya ina roƙon Allah ya kawo mana ranar da za a yi juyin mulki mu ma mu sami ‘yanci irin na jamhuriyar Nijar. An ce ai kowace ƙasa ta rabu da Nijar, babu wata ƙasa da take yin Nijar, yanzu Nijar ta zama saniyar ware. Ba ku da labari kenan. Ba ku ga Firaministan Nijar ɗin ba a Saudiya, a cikin manyan ƙasashen da aka gayyata na Afirka, ai har da Nijar. Domin Nijar yanzu ce ta samu ‘yancinta, yanzu ne tattalin arzikinta yake bunƙasa, yake ƙara ƙaimi a duniya, kuma duniya ta fara shaidawa. Nijar ta sanar da ninka yacce take haƙo. A da Nijar tana haƙo man fetur ganga 20,000 ne kacal, yanzu kuma ta ƙara ganga 90,000. Ta kuma ce in Allah ya yarda daga nan zuwa shekarar 2027 sai ta cike da ganga daga ganga 110,000 zuwa ganga 200,000. Don Allah ku lissafa idan kuɗaɗen nan suna shiga asusun gwamnati, ku lissafa irin ma katafaren ayyukan yi da za a samar a jamhuriyar Nijar. Eh, amma sai ka ji wani, ina jin kunya in ga wani daga Nijar ya fito yana adawa da juyin mulkin nan. Ina matuƙar jin kunya in ga 'yan Nijar suna zagin Tchiani. Abin yana mun wani iri. Wallahi in 'yan Najeriya sun yi wannan za a ce ku rabu da su, rashin sani ne. Amma ku shafe shekaru aru-aru da ba ku 'yancin kan yaudara, da ba ku 'yancin kan zalunci, da ba ku 'yancin kan banza da na wofi, ana yaudarar ku, ana kwashe muku kaya, yau ku samu cikakken 'yanci, wai a ce ku 'yan Nijar ne za ku fito ku rinƙa nuna adawa da wannan 'yanci. So gaskiya ni abin yana mun wani iri. Amma dai an ce mai gida shi ya san inda yake yi masa yoyo. Ina mai ƙara ba ku haƙuri da ku haɗa kanku, kar ku kuskura 'yan Nijar ku yadda a yi amfani da ƙabilanci wajen a rusa tafiyar CNSP. Kar ku sake ku ba da haɗin kai. An san ku a tsintsiya maɗaurinta ɗaya, an san ku da haɗin kai, to ku ci gaba da kasancewa a dunƙule, sannan kuma ku ci gaba da mara wa sojojinku baya tare da yin addu'ar Ubangiji Allah ya sa su kai Nijar mataki na gaba. Ubangiji Allah ya sa su fitar da Nijar kunya. Ubangiji Allah ya sa su ɗaga Nijar ta je mataki na gaba. Kuma in.